Tana daga cikin manya-manyan laifuffuka, tana daga cikin kaba'ir, wato tana kama da riba, wato wajen zama babban laifi, ko ma tafi ma riba, domin ɓannarta tafi ɓannar riba. Domin riba galibi tana gudana ne a cikin ammatin nas, wannan ya ba mu, wannan ya ci riba, wannan, wato a cikin gama garin mutane. Amma rashawa tana ba ta tsaya a cikin ammatun nasi ba, tana shiga cikin manya, a cikin masu hukuncin su kansu, waɗanda ake ganin su ne za su yi gyara, amma su suka bige da karɓar rashawa, karɓar cin hanci. To kaga ɓarnarta ba za ta taƙaita akan wani ɗabaka ta mutane ba ne, za ta fantsama ne ta shiga ko'ina. Sannan ita riba ɓarnarta ta taƙaita ne akan dukiya, akan abin da ya shafi dukiya, za a samu fasadul amwal ne a ciki, barna ce za ta shafi dukiya. Amma ita rashawa barna ce da za ta shiga cikin dukiya, barna ce da za ta shiga cikin hukunci, wato cikin siyasa, jagoranci, duk za ta shiga ciki. Don haka za ta ɓata komai, domin za ta ɓata ita kanta dukiyar, za a riƙa shiga haƙƙin mutane, ana danna haƙƙinsu, ana cin gumin wasu. Hakanan za ta ɓata masu shugabanci, harkar shugabanci ta lalace. Kaga saboda cin hanci an ɗauki muƙamin da bai cancanta a ba wani an bashi, saboda cin hanci ya yi rashin gaskiya, amma an kasa cire shi daga inda aka ɗora shi. An ɗora shi akan ya yi aiki fi sabilillahi da amana, amma ya ci amana. To saboda cin hanci da yake bayarwa an ki sauke shi daga wannan. Don haka barna ta yi ta gudana a cikin al'umma. To kaga anan cin hanci ya ɗara, wato ya ɗara riba muni, domin shi ba kawai zai lalata harkar dukiya ba ne, zai lalata hatta harkar shugabanci. Shugabanni za zama lalatattu, domin duk wani wanda zai iya ba da cin hanci to zai ci karansa babu babbaka, zai yi ta jan mutane a cikin tafarkin da bai dace ba, babu kuma wanda ya isa yi magana, saboda ya riga ya saye waɗanda za su ce wani abu. To shi yasa dukkanin al'ummar da harkar cin hanci da rashawa ta yawaita a ciki, to wani al'ummar ƙasa take ƙara yi. Babu wata al'umma da cin hanci da rashawa zai mamaye ta kuma da zama tana samun ci gaba. Ƙasa za ta, don komai zai lalace, saboda ba za ka taɓa samun an tabbatar maka da wani abu ya kyau ba. Ilimi ba zai kyau ba, saboda cin hanci da rashawa ya ta baibaye harkar ilimi. Saboda haka idan mutum ya je ya ba da kuɗi ga wanda ya cancanta a bashi, in harkar karantarwa ne, in harkar riƙe wani mukami ne na ilimi, ga wanda ya cancanta a ba, amma saboda ba shi da kuɗin da zai bayar ko bai bayar ba, to za a ɗauka a bama wani. Sau nawa za a zo a yi interview, za a ɗauki malaman makaranta, 'ya'yan talakawa da suka je suka yi karatu, su zo da takaddunsu, su kwana suna shirya takaddunsu don za su je a yi musu interview. To amma sai ya je an yi interview, ƙarshe aka tashi sai ga sunayen da aka kafe daban, waɗanda ma watakila ba su zo interview ba. Saboda me? Saboda su suna da hanyar da za a ba da wani cin hanci, ko dai al-irtisha bil mal ko bil jah, don ana iya ba da cin hanci da matsayi, saboda matsayinsa ya ce ga wani nan shi nake so ka ɗaukan mun, shi kuma yana ga in yi haka shi ma akwai ranar da zai fanshi a gurin wannan babban. Don haka rana kaza na yi maka, ni ma yanzu ina son ka yi min, a rama wa kura aniyarta. Ko kuma a tara ofa ɗin gaba ɗaya, ga ta an riga an gama interview, sai a tara ofa ɗin, kowa wanda duk yake da kuɗi ya zo a bashi. Don haka ka ba da kuɗi shi kenan, sai a ɗauki ofa a baka. Waɗanda suka cancanta ba su da kuɗin da za su bayar a basu. Don haka sa su ta zama waɗannan kuma za su karɓi ragamar sha'anin harkar ilimi, don mai al'umma ba su lalace ba. To haka nan duk wani sector in ka shiga na gwamnati, sai ka ga cewa cin hanci da rashawa ya lalata shi. To haka nan harkar shugabanci ɗin, in aka zo harkar shugabanci, wa za a naɗa, wa za a sa a guri kaza, wa za a ba mukami kaza, wa za, to wanda ya fi fito da kuɗi, su kansu mutanen sun lalace. In zaɓe za a yi, wanda ya fi ba da kuɗi su za su zaɓa. To al'umma in ta kasance cikin irin wannan yanayi, ka gaya min yadda za a yi wannan al'umma ta ci gaba. Saboda haka lalatattu ne za su yi ta riƙe ragamar iko, su za su riƙe madafan iko.
Haka su za su yi ta cin karensu ba babbaka, su babu abin da ya dame su, babu wani abu da ya damu su ya gyaru, domin su kansu ba san ya za a yi gyaran ba, kuma su kansu ba gyararrun ba ne. Faqidu shay ila yuti, mutumin da ba shi da abu ba zai baka shi ba, saboda ka ba su da shi. Shi yasa rashawa take da muni a cikin al'umma.